Muna godiya sosai.
Sit down, let me know how many spaces is left. Please sit down. Sit, please. Can you sit?
Allah ƙara, Allah saka da alkhairi.
Let's just quickly get your take on exactly what has happened today, the handover.
The Minister of Justice sent in the to, in exercise of his powers in section 174, 1 and 3 of the Constitution, to take over the matter of the discontinuance against the children of persons who has been in detention and under prosecution since the 2nd of August 2024. To us, I think it's a very good step in the right direction. The discontinuance of the charge against these young persons who charges against them in the first place is quite illogical, and of course, has been condemned globally. So the exercise of those powers to take over this particular function, I think is the right and appropriate. But to us, I think this is the first right step in the right direction. There are other steps that must be taken by the government for healing of these young persons and children to be properly educated. The second step, which we think they must take, is urgent step, is the issue of the rehabilitation and education of these young persons. Under Section 18 of the Constitution, the government owes the duty to educate these young persons. Under Section 2 of the UBEC Act and several other international obligations and treaties that the country is a signatory to, these young persons must be educated by the government free of charge. Compulsory universal basic education must be accorded to these young persons from the primary school to the university. I think this is a duty on the government that must be carried out to the fullest by the government after this discontinuance of this charge. I look forward to seeing the children being united back with their families and being sent to school by the government on scholarship from now till the end of all the school.
Your name, please.
Mashallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه العزيز الذي لا يمسه إلا المطهرون: تنزيل من رب العالمين. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ‘Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala dama haka yake jarraban bayinsa, kuma ko da yaushe to jarraba takan zuwa da alkhairai iri daban-daban. Shi yasa Allah ya ce, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da wannan bayin Allah, yara kanana wanda ba su ji ba, ba su gani ba, aka zalunce su. Alhamdulillah, yau sun shaki iskar 'yanci, an sake su. Yau in Allah ya yarda za su koma gidajensu su ga iyayensu. Kuma muna godiya ga shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan shine abin da shugabanci yake so. Duk lokacin da aka samu kuskure, to aka samu irin wayannan abubuwan, 'yan uwa mutanen al'umman kasa suka kawo kuka cewa lallai wannan abin zalunci ne, bai kamata ba, kuma kuma kun duba lallai wannan abin zalunci ne, bai kamata ba, to a ɗauki shawaran al'umma da kuma nasihohin malamai cewa lallai a yi maza a ɗauki mataki a irin wannan al'amarin. Kuma ku daina biyawa shaiɗanun malamai wanda ba za su gaya muku gaskiya ba in al'amari ya faru. Shi yasa ita addini, abin da ya sa muka zamanto fiyayyen al'umma, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, saboda me? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari. Wallahi tallahi, duk yadda aka gaya maka gaskiya, duk yadda kake ganinta da daci, to ka yi hakuri ka ɗauke ta. Ya fi wannan da yake nema ya halakar da kai yana gaya maka karairayi da sunan malanta ko da sunan nasiha, wallahi ya fi. Saboda haka muna jinjina ga shugabanni. Wannan shine al'amari na shugabanci. Allah yana cewa wal kaziminal gais wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ko da maka babu, ko da bata maka akai, to ka ji yadda Allah ya yabi wasu, wal kaziminal gais, masu haɗiye bakin ciki, ko da cutar da aka kai akai, ko da wulakanta ka akai, ko da ba daidai aka yi maka ba, to ya zamanto kai kana da haɗiye bakin ciki. Wal afina anin nas, kamar yanzu ka zamanto mai yafiya. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Ana ba da kissa Sayyidina Ali radiyallahu anhu, a wata rana, ranar sallah, ya yi wanka, ya sa fararen kaya, sai ga baiwarsa ta ɗauko abinci da manja da dage-dage haka, ta yi tuntube, sai kawai sai kan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ransa ya ɓaci. Sai can ita wannan baiwar ta fahimci cewa ran Sayyidina Ali ya ɓaci, sai take cewa wal kaziminal gais. Sai Sayyidina Ali ya sake fuskansa, ya fara murmushi. Sai ta ce wal afina anin nas. Ya ce ki je, na yafe miki. Sai ta ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Ya ce je ki, na yanta ki. To haka aka shugabanni ya kamata su zamanto. Saboda haka mun gode wa shugabanni, musamman shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, bisa abin nan da ya yi. Hakika abin bajinta ne, abin jinjinawa ne, saboda zai iya ya yi taurin kai ya ce bai karbi nasiha ba da abubuwan da al'umma suka faɗa, kamar yadda aka yi masa nasihohi akan tsadar rayuwa da ya janye tallafi, duk bai saurari kowa ba. Har yanzu yana sanantawa. A nan ma zai iya ya ja. Amma alhamdulillah rabbil alamin, Allah ya sa wa zuciyarsa tausayi da imani. Ya ce tun jiya ya ba da umarni a sake su, kuma yau din gashi an sake su, jama'a sun gani. To, na biyu, jan kunne da za mu yi shine 'yan sanda, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi, kowa in yayi daidai ya sani. Yaran nan da tun farko kuka kama, ni ban ga laifin shugaban kasa ba. 'Yan sandan da kuka kama wayannan yaran tun farkon asubahi, ba ku kyauta wa kanku ba. Kuma wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ku akan zaluntar yaran nan da aka yi. Duk abin da ya faru da yaran nan, wallahi kuna da shi'a. Sannan kwamishinan 'yan sanda na wannan, in ma shine a yanzu, a lokacinsa ne aka ɗauki wayannan yaran aka kai Kano, baka iya aikinka ba, baka kyauta wa kanka ba, wallahi baka kyauta wa kanka. Ka dubi wannan yaran, a kama su a matsayin yaran da suka yi ta'addanci. Kano ma bai ishe su ba, a ɗauke su a kai su har Abuja, a je a sa su a prison. Wani riba za ku samu? Duk duniya kowa ya san yaran nan ba su kai a yi musu abin da aka yi musu ba. Duk duniya ya sani. Shi yasa shugaban kasan ma ya yi maza, saboda ya san wannan abin fitinan duniya ma ba zai bar shi ba. To, saboda haka alkalai, na biyu, ku ji tsoron Allah. Wannan da aka ɗauka aka kai shi gabanku, Wallahi azimu, kun san cewa yaran nan ba su cancanci wannan hukuncin da wannan alkalin ya ce sai sun biya belin miliyan 10 10 da waye waye kaza kaza, inda ka san kamar an kama Bello Turji. Saboda haka ita wannan duniyan da kuna kallonta, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla bal tukazzibuna bid-din wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Sai Allah ya hukunci, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Alkali, ko kai kafiri ne, in ka yi ba daidai din ba, duniyan nan sai a duniyan nan sai ka gani. Wani loya la'ananne na gwamnati da ya fito yake cewa yaran nan balagaggu ne, wasu ma suna da aure, wasu ma sun gama jami'a. Wayannan yara ƙananan da kuka gani, a sun biyo iyayensu ne sun zo sun karya a duniya. Ina zai kai ka dan kawai ka burge wani? Daga ƙarshe, kiran da za mu yi wa gwamnati, wayannan yaran, duk da ni ban saurari zancen loyan ba, kamar yanzu ina ji kamar an ɗauki nauyin karatunsu ne ko menene, ban mai da hankali na ji ba, kawai iya na ga gurin da yaran suna murna shi na ɗauko. To amma gwamnati lallai kuwa yara guda 75 ko shidan nan, lallai gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsu har zuwa su gama university. Na farko dai a kai yaran nan a dubi lafiyarsu. Sannan miliyan 10 10 da alkali ya nema na beli, to a nemi gwamnati ta baiwa yaran nan miliyan 10 10 su je su ci abinci, su nema wa kansu lafiya. Sannan gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsu, kamar yadda in na ji daidai, kamar na ji ma shi loya din ya faɗa kamar gwamnati za ta yi hakan. To in ta yi haka, to alhamdulillah, Allah ya saka wa gwamnati da alkhairi, sun kyauta. In kuma ba su yi ba ma, ya kamata su yi. Dan Allah ya saka wa Professor Makari, shi kansa ya ce ya ɗauki nauyin yaran nan, za ya ɗauki karatunsu har zuwa kace, ba don ya isa ba, a don wanda sun cancanta su yi ba su yi ba. To in dai limami zai yi wannan bajinta, to ya kamata shugaban kasa ita ce ya kamata ta yi wannan bajinta. Saboda haka da Allah a kiyaye gaba. Ita rayuwar duniya, in yau kai ne fa ba kai ba. In kai yau shugaban kasa ne, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Wannan fa kwanakin ana jujjuya ta, ana caccanja ta a tsakanin mutane, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bola Tinubu, kafin ka zama shugaban kasa, da yawa sun zama shugaban kasa, wasu sun mutu a ciki. Allah ya gafarta masa, Janar Sani Abacha, an kwana da shi lafiya kalau, ya tashi baya duniya, yana cikin Villa, irin security da wannan lokacin Villa take da shi, amma haka Azra'ilu ya shiga ya ɗauki kayan Allah. Musa Yar'Adua shi ma a nan ya rasu. Wasu ba su rasu ma, ga su nan kamar ba sa duniya, sun yi shugaban kasa, suna fama da lafiyarsu ma. In kai mataimakin shugaban kasa ne, an yi da yawa. In kai senator ne, an yi da yawa. Wasu sun mutu, wasu ba su da lafiya, wasu ba su da kwa'anini. In kai gwamnan ne, hakan ne. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Ba wani girman kai da zaka yi wa mutane, ba wani tantiranci da zaka yi wa mutane, ba wani isa da zaka nuna kai ba kowa ba ne. Inda za a yi ruwaya ne shekara 15, 20, kai wani banza ne ma, ba wanda ma ya san ka, iyayenka ba wanda ya san su. Amma yau Allah cikin ikonsa, qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u, ya baka mulki, sai ka ɗauki kanka wani, ka ji wani abu, wanda kuma nan da kwanaki kaɗan ba za ka sauka, kana so da baka so. Saboda haka Allah subhanahu manzo Allah ya gaya mana, sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zillu. Farko manzon Allah wanda ya bayyana ya ambata shine al-imamul adil, shugaba adali, mai tsoron Allah, mai adalci, mai baiwa al'ummansa hakkokinsu. Saboda haka yan Najeriya, mu gode wa Allah.
Allah ya saki 'ya'yanmu lafiya kalau. Abinda kuma suka samu na imtihani, muna ba su haƙuri. Haka ne kaddara ta Ubangiji, su da iyayensu duka su rungumi a kaddara. Kuma Allah ya sa wannan ya zamanto musu alkhairi, kuma Allah ya kiyaye gaba. Sannan kuma iyaye, ku dinga lura da 'ya'yanku, ku san inda suke tafiya, ku san lokacin da ake wani abu, yaran da bai kamata su fita ba, ku daina hana, ku daina barin su suna fita. Wannan kuma hakkinku ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhal ladzina kafaru la ta'taziru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Wannan 'ya'ya da muka haifa, Allah ya ba mu amana ne, amma muna barin su kara zube, ba mu san inda suke ba, ba mu san abokanansu ba. Shi yasa yara yanzu sun tabarbare, sun lalace, sun zamanto mashaya, sun zamanto masu comedy, sun zamanto duk abin da suke so suke yi, mata da maza, ba tarbiyyar musulunci. Saboda duk wannan hakkin da iyaye Allah ya daura musu ba su sauke ba. Daga ƙarshe, su malamai 'yan kwangila, su Dr. Jalingo da ire-irensu, falyamut gaizan, sai bakin ciki ya kashe ku, musamman kai Dr. Jalingo, sai bakin ciki ya kashe ka, an kai an saki yara. In bai yi maka ba, sai ka bi su Kano gidan iyayensu, sai ka je ka kama su ka kakkashe su. Amma an sake su sun fita, sai bakin ciki ya kashe ka. Mugayen mutane, wannan a ce malamai ne, wannan a ce shugabanni ne. Ka ce wai abin asha ne ma, a ce wai wayanda suka ji tausayin, wanda suka ji tausayin abin tir ne, wanda ma wai suka tausaya wa yaran ma abin tausayi ne. To ka je ka kama su ka kashe su. To gashi nan Allah ya ba su 'yanci sun fita. Saboda kana so ka tada husuma a arewa. Wai in saboda mutumin kudu yake siyasa ko kuma kaza kaza. Ai mutumin kudu nan mun san shi, Bayarabe ne, ɗan Lagos ne, Tinubu ne, sannan muka zabe shi a arewa. Wai don a baka abin da zaka ci, ka zo kana karya don ka burge abin halitta, kake fusatar da mahalicci. La ta'ata li makhluqin fi ta'atil khaliq. Me da halitta zai maka? Me dan adam zai yi maka? Kuke nan kullum a rayuwarku kawai ina gwamnati take, ku je ku a baku mota, a baku kuɗi, shikenan, iyakaci kenan. Yara kanana wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Wani ma a cikin su, uwarsu jiya ina ji tana magana, ta ce aikensu ta yi su je su siyo man, ɗaya ma ba lafiya a cikin su, suka fita, aka kama su aka wuce da su. Maka fito kana faɗi bakaken magana saboda zuciyarka baki kirin yake, mugu. Ba abun mamaki ba ne ka sissine wa Sayyidina Ali ma. Ba abun mamaki ba ne ka ɗauki alkalami da takarda, dole ƙarfin tuwo sai ka kai iyayen manzon Allah wuta. To in ka fito ka yi magana akan yaran nan mummuna, ba abun mamaki ba ne. Amma in Allah ya yarda, Allah ya nuna maka a cikin matanka da 'ya'yanka abin da kake so ka nuna akan yaran. Allah ya jarrabe ka akan 'ya'yanka. Allah ya jarrabe ka akan iyalanka. Wannan mugun fatan da ka yi akan yaran nan, Allah ya mai da shi kanka da kan iyalanka. Mugun mutum. Haka duk abin da ka yi, wallahi shi za a yi maka a duniya. Duk abin da ka yi shi za a yi maka a nan duniya, wallahi sai kun gani kafin ku tafi lahira. Dan kai ne ma abin da ya kamata Allah subhanahu wa ta'ala ya kama ka da hujja, saboda kai ka sani tukunan ka taka. Saboda ka sani yara kanana a lahira ba hisabi ba ikabi a kansu. A lahira ba yaro Allah bai zai kama shi da laifi ba sai ya balaga. A kama su aje a binne su a yanzu gashi nan shugaban kasa, a karatun da na yi nace shugaban kasa inda ya san irin yaran nan aka kama, wallahi na faɗa karatu na da ya wuce, nace in ya gansu ba zai yadda ba. Mataimakin shugaban kasa in ya san irin yaran nan aka kama, in ya gani ba zai yadda ba. Gwamnoni inda sun ga irin yaran nan aka kama aka tafi da su Abuja, in sun gani ba za su amince ba. Duk duniya ba mahalukin da zai ga wayannan yaran A ce su aka kama a matsayin wai sun yi zanga-zangan. A ce an kai su Abuja, an ba wani mai imani ko pagan ko kafiri, balle Kirista wanda yake da littafi, balle uwa uba mu Musulmai da muke da Annabi Muhammadu, annabin tausayi, annabin jin kai, Qur'anin tausayi, Qur'anin jin kai, addinin tausayi, addinin jin kai. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Wannan shine addinin mu. Falaysa minna man lam yuwaqqir kabirana wala yarham saghirana. Wannan shine addinin Musulunci. Haka yan uwa, godewa Allah bisa wannan ni'iman da Allah ya bamu, cewa gashi na yau mun ga 'ya'yanmu sun shaki iskar 'yanci. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya mai da su gidajensu lafiya, Allah kuma ya sa su samu dalilin wannan karatu kyauta. Ko gwamnan Kano ya kamata ya ɗauki wasu abubuwan da za su faranta wa al'ummar Nijeriya akan yaran nan. Kar kawai aje yaran nan aje a bar su haka. A'a, Abba, baka kyauta ba kai ma. Yaran nan in suka isa, to Abba Kabir Yusuf, tari yaran nan, karbe su hannu bibbiyu, kuma kai ma ka yi wani bajinta akan wannan yaran, ko na ɗaukan nauyin makarantunsu ko wani irin abu wanda yake jarraban da suka gani an zalunce su ba daga hakkinsu ba. Saboda haka kai ma idan a matsayinka na gwamna a jihanka aka ɗauki wayannan yaran, to lallai ka nuna wani abin da zai faranta wa al'umman duniya farin ciki, kuma Allah ya farin ciki da kai kai ma. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين،